Abdulmajid, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda ba wanda ta faɗa ma maganar auren, ko ƴan uwanta ko Rafi'a da ta ji batun auren ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, don ita har ga Allah san Awwal take, don ma bata san da shi ba sai bayan aurenta da Ayuba, shi yasa ma take wani shige masa. Ga kanwarta Ummita da take mutuwar sonsa, ta so ya auri Ummita ko ma ta ɗan ji sauƙi tunda dai ya auri jininta. Nan take ta ji ta tsani wacce ma zai aura, kuma ta sha alwashin raba su ko ta halin kaka, musamman ma da ta ga Hajiya ita ma ba ta son auren. Murmushin mugunta ta yi. A littafin da ya gabata ma saurari auren ne muka dakata, yanzu kawai sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Alhamdulillah, su Amina sun yi graduation successfully. Nan aka shiga hada-hadar biki ba kama hannun yaro. Har ma Firdausi ta ji gyara sosai. Ita ce kuma amarya ƙirjin biki, ita ce amarya, ita ce ango. A gefe ɗaya kuwa Auwal da Amina ji suke kamar ma sun shekara 10 ne tare, saboda tsabar ƙauna da ke yawa tsakankaninsu. Biki aka yi mai ƙayatarwa inda kowanne ɓangare ya taka rawar gani. Ba ƙaramin ƙoƙari su baba suka yi ba gurin gyarawa Amina ɗakinta, komai ya ji daidai ƙarfi. Sai fatan zaman lafiya, haka aka gama lafiya, kowa na farin ciki, inda in ka ɗebe uwar ango da take nuna ƙiyayyarta ɓaro-ɓaro, don ko danginta ma sai daga baya ne suka je. Ƙin gayyatar kowa ta yi, duk wanda ma ya kawo kansa kuwa tas take yi masa ta ce munafuki ne shi. A sabon gidansu da ba su daɗe da tarewa ba, wanda Alhaji Sada ya gina shi da yayansa, ko in ce shi da 'ya'yansa, estate ne mai ɗauke da apartment biyar. A nan suka tare, aka kai amarya, aka kai amarin gaban, aka kai amarya dai gaban surukarta. A nan take yadda ka san dutse, idan dutse yana magana to ta tanka. Sai kanwarta ganin ta yi shiru yayi yawa ne ya sanya ta amsa musu. Haka dai suka dangana da ita sashinta cike da mamakin uwar mijinta. Allah ya kyauta suka ce, sannan suka ƙara yi mata nasiha tare da fatan alkhairi. Haka dai suka bata suka dawowar su. Aure kenan. Shakan yaro. Ƙauna mai tsafta ma'auratan suke gudanarwa tsakankanin su cikin tsantsar so da kulawa, kowanne su tattalin ɗan uwansa yake. Duk safiya za ta je ta gaida surukanta. Alhaji har janta yake da hira, dan ma yarinyar ta shiga ransa, jinta yake kamar ma Maryam ɗinsa. Saɓanin Hajiya da sai ta gaida ta kusan sau uku ma kafin nan ta ansa da lafiya. Ko inda take ma bata kallo, bare ma ta yi tunanin ta san da ita. Haka take ƙaraci zamanta ta dawo. Bai hana ta gobe ta ƙara zuwa ba. Haka komai ta dafa za ta aika musu, ko kallon abincin ba ta yi, ballantana ma ta sa ran za ta ci, sai dai in ma mai aiki ne ta taho ta ci ko ta ba almajirai. Saɓanin wancan 'yar iskar da ba ta iya komai sai fitsara da kinibibi, ko ruwan zafi ba ta iya dafawa ba, sai dai ta zo nan inda Hajiya take ta ci, ko kuma Ayuba ya yi musu take away. Gaisuwa ko sai ma ta yi mata sai sun haɗu take yi. Alhaji kam sai dai in a hanya ma ta haɗa su yake samun gaisuwarsa. Awwal duk yana sane da wulaƙancin da Hajiya ke ma matarsa, shi ma dai bai da bakin hanawa, sai dai ya saka ta a ɗaki ya ba ta haƙuri da lallashinta. La ba komai wallahi, ai iyayenmu ne, dole ma mu bi su. Kullum maganar ta kenan. Hakan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba, ya ji santa yana ƙara nunnunkuwa a cikin ransa. Kamar yadda ya yi mata alƙawarin, har makaranta ya je da kanshi ya anso mata fam. Ranar ta yi tsallen murna, burinta zai cika, sai dai kash. Labari na je ma Hajiya ta ce bata san wannan zance ba. In aure aure, in karatu karatu. Ko da Auwal ya gaya ma Amina abin da Hajiya ta ce, abun ya so saranta, don Allah ya sani tana son karatu ko don halin rayuwa, amma saboda ta kwantar masa da hankali ganin ma ya shiga ruɗu, bata nuna komai a fuskarta ba, tana murmushi ta ce, babu komai mijina, bin umarnin Hajiya dole ne, ko da kuwa ya ci karo da nasu ra'ayin. Ina ƙaunar ka, dole ne na ƙaunaci abin da Hajiya take so, saboda haka kar ka damu, na haƙura da karatun in dai har ni ne zan yi karatun. Tsabar farin ciki rasa bakin magana ya sai rungumo ta yayi yana sanya mata albarka tare da jin kimarta da darajarta cikin ransa. Lokacin da Alhaji Sada ya ji zancen, da kanshi ya kira Amina akan me yasa ma ta yadda da barin karatunta, ko dai ma dole aka yi mata, dan ma baya son bai san Hajiya ta hana ba. Awwal dai ya ce ta fasan ne. Amina, idan iyayenki suka ji ai ba za su ji daɗi ba ko? Baba, Ai na gaya musu ne ce na fasa yi. Duk da cikin ransa yana shakkar hakan kawai dai kuwa. Nan dai ya yi mata nasiha sosai kamar yadda ya saba, tare da bata kuɗi masu yawa akan ta fara sana'a tunda dai bata son karatu. Godiya sosai ta yi masa sannan ta wuce. Girgiza kai yayi tare da cewa Allah ya kyauta, dan yana ji duk inda aka zagayo aka dawo akwai sa hannun Hajiya a cikin al'amarin. Amina na da wata 6 ta samu miscarriage, wanda ma ba su ma san ma da cikin ba. Tsawon sati 2 ta yi a asibiti, ba wanda bai je duba ta ba, har da ma Rafiya kusan kullum sai ta je, da yake ita dai 'yar duniya ce ba ta nuna ƙiyayyarta a fili. Hajiya ce kawai dai bata je ba, sai ma cewa ta yi ai gara ma da tsinannen cikin ya zube, kuma Allah ya sa ma mahaifar ma ta lalace gaba ɗaya. Da dai a haifa mata dangin tsiya wallahi. Maganganun dai babu daɗin ji take faɗa. Ko bayan an sallame su sai da Alhaji ya nuna ɓacin ransa sannan ta je ta duba ta, wanda shine zuwanta na farko, shi ma daga ƙofar falo ta tsaya. Ta dai yi mata sannu tana wanka, tana wani cika tana batsewa. Ta yi mamakin ganin yadda aka gyara ma Amina guri, sai ma taɓe baki ta ce ai duk dukiyar ɗanta ce, don su dai ba sa da komai sai tsiya. Oh, talaka bawan Allah, komai sai dai a yi mishi kenan. Kai sharri kayan kwalba. To, Sani da Salisu sun kammala karatunsu lafiya kuma sun faɗa kasuwanci kamar yadda 'yan uwansu. Dama karatun ana yi ne saboda zamani da kuma ƙara experience akan business ɗin. Nan maganar aurensu ta tashi, to an yi dai sa'a sun ɗauko ɗiyan masu dashi. Nan dai fa Hajiya fa aka yi biki na kecire ni, sai baƙaƙen maganganu ake yaɓawa Amina, baiwar Allah, yi take kamar ma bata san ma da ita ake yi ba. Haka aka yi biki aka ƙare, amare suka tare. Haka dai aka ci gaba da zama yayin da Amina ke ƙara fuskantar cin fuska da wulaƙanci da surutu. Saboda dai ta kasance 'yar talakawa, bambancin launin fata ake nuna mata sosai. Sauƙin abun ma mijinta na ƙaunarta, kuma su ma matan sauran matan 'yan uwan babu wacce ke nuna mata raini a gabanta sai dai ko bayan idonta. Haka take sharewa ta ci gaba da kyautata mata, daidai da rana ɗaya bata taɓa gaya wa iyayenta ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanci tashi asaran mai rai. Duk surukan gidan kowa na ɗauke da ciki, inda in ka ɗebe Rafiya wacce ma ta ce haihuwa ba yanzu ba, sai ta gama shanawa ba za ta tsofe a banza ba, amma da yake 'yar so ce shiru kake ji. Hajiya ko tari ma ba ta yi. Amina ce ta fara haihuwa. Murna gurin Auwal kamar ma ya taka kan jariri ya zama baba. Haka ma Alhaji an yi jikan fari. Kowa ya nuna farin cikin sa. Nan dai asibiti ta cika da 'yan uwa da abokan arziki, har da su Rafiya an je domin munafurci. Sai da aka tabbatar lafiyar uwar da ɗanta sannan aka ba su sallama. Gida suka wuce, dama kanwar mamanta ta zo, Asma'u kanwar Amina, da yake sun yi kandi. Har da su Firdausi amarya an iso. Haka dai suka ɗunguma suka wuce gida don ma kakanta don a haɗa mata duk abin da ya kamata don a yau za su wuce Argungu. Hajiya da ƙyar dai ta je, shi ma ko ɗan bata karɓa ba. Daga nan dai ta gan shi a hannun Asma'u ɗin, wacce tun da yaron ya zo duniya ta ji ƙaunarsa ta mamaye mata ilahirin zuciyarta, tana jin sa har ranta. Ranar suna yaro ya ci sunan Abdulmajid. An yi shagali an kashe naira dan ma Auwal ya yi rawar gani, Alhaji ma ya yi tashi ya ce jikan fari ce. Baba ma ya yi nashi ƙoƙarin, sai fatan Allah ya raya Abdul. Su Firdausi da Asma'u uwar ɗa su ne ƙirjin biki. Baba ma ya yi nashi, sai fatan Allah ya raya. Hajiya kam ko kallo ma ba su ishe ta ba, don ma da alama ma ƙiyayyar uwar ta shafi ɗan. Auwal kuwa duk sati yana Argungun gurin ɗansa mai kama da shi, fatar ce kawai dai bai yi hasken baban ba, kuma ma ya fi uwar haske, yana nan dai tsaka-tsakiya. Mama kuwa sai aikin gyaran ‘yarta take ciki da waje, ai ko tuni ma ta ɗauki sheƙi. Haba me. Abdul kuwa kullum yana hannun Asma'u, shan nono kaɗai ke haɗa shi da uwarsa. Tsabar son da Asma'u ke nuna mishi, ko cikin barci ta ji kukansa sai ta farka. Mama ta ce lallai kuwa ranar da suka koma zai barki da kewa. Awul da kanshi ya roƙi baba su ba su Asma'u, ganin yadda ta shaƙuma da Abdul, kuma tunda ta ce karatu za ta yi, don tunda dai ta ji abin da ya faru da yayarta Gaya mata abun da ya faru, don ita ce abokiyar shawararta. Ta ce aure ba yanzu ba, duk wanda ma ya zo haƙuri kawai take bashi, ita ba za ta yi aure ba, balantana ma a tafi wai da wani magana alƙawarin za ta yi karatu sai ta je ma wani dalili ya hana. Da ƙyar dai suka shawo kan baba ya amince. Awal ya samo musu admission a Usmanu Dan Fodiyo, ita da Maryam ƙanwarsa. Hajiya nan habaici ya tashi har da ma faɗin saboda an samu banza shine ma har da kwaso ƙanwa, an ga dukiya shine aka zo ma a dangwala. Cin fuska dai zalla, abin da Amina take gudu kenan kuma gashi yana faruwa. Sai da ta yi mai isarta ta gode wa Allah, da ƙyar ta miƙe, idonta sun yi jajir tare da kumbura, sai kanta da ke matsanancin sarawa tsabar kuka da ta sha. Abdul ta ɗauka, wanda shi ma sai kuka yake ganin mamarsa na yi. Da bibango ta shiga ɓangarenta saboda jirin da ke ɗibarta. A falo ta zube, zuciyarta kamar ma an ɗora mata dutse tsakiyar ka. Jawo wayarta ta yi ta kira Asma'u akan ta zo gida. Ruɗewa Asma'u ta yi jin muryar yayar nata wani iri, ta san ba lafiya. Kafin ta ce komai har ta tsinke wayar. Aiko ko ta kan Maryam ma bata bi ba, ta yi bakin titi tare ta tare taxi. Awwal kuwa yana shiga part ɗinsa ji yayi duniyar gaba ɗaya ma ta yi masa zafi, ga raɗaɗin da zuciyarsa ke masa, ga kukan Amina da Abdul da yake juyowa yana taɓa masa zuciya. Duk da cewa ita mai laifi ce a gare shi, amma zuciyarsa ta kasa yadda da baƙon al'amari da ya same shi na rabuwa da Amina. Ki kawai ya ɗauka ya bi ta ƙofar baya. Normally kowa na da ƙofar baya wacce zai fita ba tare da sanin wani ba. Motar shi ya ɗauka ya fita gidan a tsiyace. Tafiya kawai yake, shi kanshi ma bai san ma inda ya dosa ba. Ganin yanayin da ta isko yayarta ciki, ga Abdul sai ihu yake, amma uwar ko kallonsa ma ta kasa yi, balle ma ta yi tunanin ma shayar da shi. Abdul ta ɗauka, abinci ta haɗa mishi, sai da ta tabbatar ma ya ƙoshi sannan ta goya shi. Ba daɗewa bacci ya awon gaba da shi, sai ajiyan zuciya yake. Gurin yayar tata ta matsa, wanda ma ita ma jikinta a sanye yake, dafa ta tai nan ta ɗago ta kalle ta da rinannun idanuwanta. "Anti, komai yayi tsanani maganin shi Allah, ki daure ki gaya min me ke faruwa." Kama hannayenta duka biyu tai, bakinta na rawa, sai a lokacin ma wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Sharewa ta nan take take labarta ma kanwarta ta duk abin da ya faru bayan wucewar ta makaranta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kalmar da Asma'un take ta maimaitawa take nanatawa. Tashin hankali ta shiga. Yanzu ta fita ta bar mata da miji lafiya, amma kuma cikin ƙanƙanin lokaci komai ya canza, farin ciki kuma baƙin ciki. Bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Nan take ta rungumi yayarta ta suka ci gaba da kuka, babu mai lallashin wani. Bankaɗo ƙofa aka yi da ƙarfi, a tare suka ɗago don ganin wane ne. Da kallon ƙasƙanci ta bi su, ba kowa bace face Hajiya. To matsiyata, 'yan gadon tsiya, 'yan gadon tsiya, 'yan gadon lalata. Me kuke jira yanzu kuma? Ina auren inda tunda auren ya ƙare, ko kuma da sauran zance ne iye? Duk cikin masifa take maganar. Sai da ta saka full stop sannan Asma'u ta ce, "Yi haƙuri Hajiya, yanzu za mu tafi." Tsaki ta yi tare da cewa aikin banza, sannan ta fice. Ɓangaren Rafi'a kuwa suna isa faɗin Hajiya, bayan ta yi jim na mintuna ta ce, "Hajiya, bari in tafi, zan yi wani aiki." Faɗinta ta shiga. Wannan gadin ne zaune, wani gardi ne zaune a kujera amma ya mai da ƙeyan shi baya. Wata shu'umar dariya ta yi sannan ta ɗaga mai babbar farcenta. "Well done Wizzy, aikinka ya tafi yadda ake so." Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Bedroom ta shiga, sai ga ta fito da rafar 'yan dubu-dubu ta bashi tare da buɗe mai ƙofar baya akan ya ware. Asma'u ce ta ɗibo musu kayan sawarsu trolley guda biyu, drop suka ɗauka suka yi ƙofar gida. Lokacin da suka isa da ƙyar dai suka shiga ciki, mama na tsakiyar gida tana aiki, Mansur kuma na gyara mata alayyaho. Ganin da kaya niki-niki sannan fuskan su a jame-jame, duk ma san wani ya mutse, yasa ta san babu lafiya. Gaisa suka yi sannan suka shiga ciki, ita ma wanke hannu ta ta bi su. Ba wani ɓoye-ɓoye Asma'u ta gaya mata abin da ya faru. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, amma sai ta daure ta ce Allah ya sanya hakan shine yafi zama masu alkhairi. Dama tun da ƙanwarta ta gaya mata halin Hajiya da irin wulakanci da ta yi musu, ya sa ma ko sha'awan zuwa gidan ma bata taɓa yi ba. Amma wannan sharrin da me ya kama? Idan so take ma a sake ta, ba sai ta haɗa da sharri ba. Yanzu irin wannan sharri da me ya kama?
Idan so take a sake ta, ba sai ta haɗa da sharri ba, don ta yarda da tarbiyyar 'yarta, ba za ta taɓa aikata hakan ba, ko da ba da aure ba, balle ma da aurenta. Allah ya saka mata, shine kawai ta faɗa a ranta. Baba ma da ya dawo ya ji babu daɗi a ransa, ya yi mummunan ɓaci ran shi, musamman ma sharrin da aka yi mata. Dama baba akwai zafi, abun ya bala'in ƙona ransa. Faɗa ya yi ta yi tare da cewa zai je Sokoto gobe. Sai da mama ta tausashe shi sannan ya haƙura, don ta san idan ya je da wuya ma a yi mai kyau. Amma ya ce gobe su Hafsat da Usman, ƙanwar mama da ɗan ƙanin babansa, su je su kwaso kaya sannan su anso masa takardar 'yarsa. Auwal ko bayan gari ya je bakin ruwa, a can ya yi zamansa don gari ya riga da ma ya mishi zafi. Nan ya yi ta saƙawa da warwarewa har ma dare ma bai samu mafita ba. Ganin duhu ya shigo ya sa shi haƙura ya koma gida. Hajiya kuma ganin har dare ma babu Auwal ba labarinsa, gashi ma ta kira wayoyinsa a kashe, ya sa hankalinta tashi. Bakin ƙofar fat ɗinsa ta tsaya zaman jiran dawowarsa. Daidai fat ɗinsa ya ga Hajiya, jiki su kwane ya ƙarasa gurinta tare da gaida ta. Bata ansa ba sai faɗa da ta haushi da shi. Wai kai Auwal, wani irin yaro ne kake? Ka bi ka tada hankalinka akan yarinyar da ta gama ma cutar da kai? Gara ma ka fidda ta a ranka, don kun riga da ma kun rabu kenan ehen. To gara ma tun wuri ma ka yakice ta a ranka, ka rungumi ummita, don har ma na yi magana ma da hajiyarta. Nan ba daɗewa ba za a yi bikin ku. Sannan ka rubuta takardar waccan matsiyaciyar ka kawo min. Zan aika mata har gida. Auwal da zuciyarsa ta gama ƙeƙashewa, tau. To momi, kawai ya ce, sannan ya shiga ciki. Ita ma ficewa ta tana faɗin, daga Allah ya tona mana yar iska. Tana shiga fat ɗinta, nan ma Maryam ɗin ta isko ta, ta haɗa kai da gwiwa. Dan ma tun da ta dawo Hajiya ta faɗa mata abin da ya faru, ta shiga faɗa mata abin da ya faru, ta shiga damuwa har da ma kukanta, don ta saba da anti da Asma'u ga Abdul son ɗinta. Ita san ma bata yadda ba anti za ta aikata abin da aka ce ta yi ba, don ta san ta farin sani kullum cikin yi musu nasiha take ita da a kansu tsare mutuncinsu, sannan a ce ta aikata wannan barnar, wallahi bata amince ba. Tsaki Hajiya ta yi kawai dai kwa gama, sannan ta shige ciki tana mitar hali irin na 'ya'yanta, san ma ba su biyo ta ba. Waya ta kira Hajiya Umma, mamar su Rafi'a, don so take yi a yi komai cikin lokaci saboda ta ƙara cusawa Amina baƙin ciki. Awwal na shiga ciki jin babu motsin wata halitta, ko ina shiru, saɓanin da. Ko da zai shigo a falo zai same su suna kallon Sunna TV. Wata rana kuwa suna kallon Zee TV ko kuma su zauna suna hirar su gwanin ban sha'awa. Murmushin takaici yayi tare da shigewa ciki. Takarda ya rubuta kamar yadda mata buƙata ya kai mata. Wace gari kamar yadda Abba ya buƙata haka Hafsat da Usman suka taho da babbar motan kwasar kaya. Amma me, Hajiya ta ce ba wani kaya da za su kwasa, ai ɗanta ne ma ya siya. Haka dai aka shiga rigima, sun nace sai sun kwasa, ita ma ta ce ba su isa ba. Hayaniya ce ta kawo hankalin mutanen gidan waɗanda ma duk abin da ya faru ba su ma san an yi ba sai lokacin. Ganin rigimar ta ƙi ƙarewa ya sa Sani ya kira Auwal ya tambaye shi, nan ya tabbatar kayanta ne, ko tsinke bai siya mata ba. Da yake a hands free ya saka kowa yana ji ya sa ta bar su suka kwasa, tana bibiyar su da habaici da baƙaƙen maganganu. Ba wanda ma ya kula tare ma suka ƙare tun kafin ma su tambayi takardar 'yarsu ta kawo musu tare da cin mutunci. Ko a haka mata ji kunya tunda dai ta tare su kuma ba ma ɗan ba ne ya siya. Auwal da tun safe ya fita zuwa yayi ya tattara duk wata ƙaddarar tasa ya sayar. Banki ya je ya buɗe kid account ya zuba kuɗin a ciki. Iya waɗanda zai riƙe a hannunsa ya rage. Ba shi ya dawo ba sai 10n dare. Ɗakinsa ya shiga ya yi wanka ya kimtsa, sannan ya ɗauki diary sabo ƙal, rubutu sosai ya yi, sannan ya sake rubuta wasu wasiƙu har guda uku. Fat ɗin Hajiya ya je ya ce Maryam ta ɗauko mishi key ɗin fat ɗin Alhaji, don duk wannan ruguntsumin da ake Alhaji ma baya nan, ya tafi umra. Ɗauko mishi ta yi, buɗewa ya yi, sannan ya shiga bedroom ɗin wardrobe ɗinsa ya buɗe. Wata leda ya saka daga can sama sannan ya rufe ya fito. Maryam ya kira ya ba ta keys ɗin da wasiƙa tare da tabbatar mata da ta ba wa Hajiya zuwa gobe da to ta ansa, sannan ta shige ciki. Washe gari bayan sun gama breakfast ta ɗauko wasiƙar ta ba ma Hajiya. La haula wala quwwata illa billah shine kalmar da Hajiya ta faɗi tare da zubewa ƙasa sumammiya. Maryam wacce tana miƙa wa Hajiya saƙon Auwal ta shige bedroom ɗinta.
Sai jin ƙaran faɗuwar abu ta yi, aiko da gudu ta fito, ganin mahaifiyar tasu kwance babu numfashi ya sa ma ta yi kanta cikin kiɗima tana jijjiga ta, amma ko alaman tashi ba ta yi ba. Aiko da gudu ta yi faɗin Rafi'a ta yi sa'a Ayuba na nan. Jin abin da ya faru ya sa suka biyo ta cikin tashin hankali. Rafi'a ce ta yi kanta ta rungume ta yayin da Awal ya ce a kawo ruwa. Da sauri Maryam ta kawo ruwan shafa mata a kai. Nan take ta sauke ajiyar zuciya, buɗe ido ta yi a hankali ta sauke a kansu, sannan ta mai da kallonta ga takarda da ke jikinta. Wani kuka ta rushe da shi. "Why Awwal, me yasa za ka yi min haka?" Ayuba ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Mommy, me kuma ya Awwal ɗin ya yi miki?" Takardar ta miƙa masa. Ansa ya yi tare da karantawa a fili. "Ki yi haƙuri mommy na, na san ko da wasiƙa ta za ta same ki ba za ki farin ciki da ita ba. Sai ba yadda zan yi, dole ce ta sa zan bar ku. Ba zan iya ci gaba da zama kusa da inda zan ji labarin Amina ba. Alhalin ba ma tare, dole zan nisanci kaina da ku da kowa nawa. Kada ku wahalar da kanku na nema na, don ni kaina ban san ma inda na dosa ba. Please ki yafe min mommy, ki yi min fatan alkhairi, kada ma ki tsine min. Idan ma kika yi haka rayuwa za ta gagare. Rayuwata za ta zama garari. Ma'asalam. Ɗanki Auwal Sada." Ko da ya gama karantawa zufa ce ke keto masa duk da fanka da na'urar sanyi da ke ɗaki. Ya ma kasa magana, Maryam tuni hawaye ya wanke mata fuskarta. Rafi'a ma tashin hankali ta fuskarta don ma bata san haka abun zai zama ba. Momi kuwa sai sambatu take tana kiran Awwal don ma Momi akwai son ɗiya. Hakan ya sa wutar ƙiyayyar Amina da ɗanta ta ƙara ruruwa a ranta, duk duka ita ta ɗora wa laifin. Wai ba a banza ta bar Awwal ba. Wannan son ya wuce hankali, tunda har ma ya kasa ganin girman laifin da ta aikata ya ba su saboda ita. Nan dai suka wuni cikin jimami ga tsoro fal ranta na idan Alhaji ya dawo me za ta ce masa, gashi gobe suke tsumayin dawowarsa. Da ƙyar ta kira maman su Rafi'a ta gaya mata abin da ya faru. Ummita kuwa da ruɗewa da ta ji labarin ta yi, don ita har ta fara shirye-shiryen ma amarcewa. Washe gari misalin ƙarfe 2 jirgin su Alhaji Sada ya sauka a Sokoto birnin Shehu. Sani, Hajiya Maryam su ne suka je tarbansa. Ya yi farin cikin ganin su amma ya fi kosawa ya je ya ga 'yan jikokinsa, musamman ma Abdul, ɗan yaron ya shige masa ransa. Son sa yake sosai ba da wasa ba, sai dai fa baya nunawa gudun ma tashin hankali. Sanda ma suka isa kowa sai da ma ya zo gaida shi amma ba Auwal da familinsa. Kasa daurewa ya tambaya ko sun yi tafiya ne. Ganin kowa ya yi shiru hakan ya sa jikinsa ya sanyi don ya fi ma kowa sanin halin cikin gidansa. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Alhaji, ka bari ka ci abinci ka huta tukunna sai a maka bayanin komai." Jiki a sanye ta yi maganar. Ba shi da zaɓi hakan ya yi, bayan ma ya ci ya huta haka ta kora masa bayanin komai da ya faru har zuwa tafiyar Auwal. Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ɗago idonsa da suka rine suka yi ja ya nuna Hajiya da yatsa. Ke bani mamaki Kaltume, duk da babu ma mamaki in an kai la'akari ma da rashin son da kike nuna wa Amina. Tau, bari buri ya cika, burinki ya cika, Amina ta bar miki gida, Auwal ya ma bi ta yanzu, sai ki je ki zauna da waɗanda ma kike so. Ta buɗe baki za ta yi magana ya dakatar da ita. "Ba na son jin komai daga gare ki, tashi ki tafi." Ya faɗa yana nuna mata ƙofar, dama daga shi sai ita ne a ɗakin. Tashi ta ta fice jiki babu ƙwari, dan ta san haƙuri irin na Alhaji duk ya kai gayan ga yin faɗa to an ƙure shi ne. Amma ai bai kamata ya ga laifinta a nan ba. Komai ya faru su Amina ce. Komai ya faru ai Amina ce sila. Ita kan wannan shine a dake ka kuma a hana ka kuka. Alhaji sai safa da Marwa yake ransa a jagule, tabbas Auwal bai kyauta ba. Ko me ya faru bai kamata ma ya bar gida ba. Duk da a cuta dai an riga da an cuce shi, dan ma wannan daga ji sharri ne aka yi mata ba gaskiya ba ne. Dan ya san Amina ba za ta taɓa aikata wannan ɗanyen aiki ba, kuma ya san Hajiya na da tsananin zafi da aƙida mara tushe da asali, amma ya san ba za ta aikata wa Amina wannan aiki ba. To abun tambayan a nan waye ya aikata? Babu ansa. Allah ya sawwaƙa, ya faɗa a fili. Dama iya zama da Allah, dama iya zaman da Allah ya ɗibar musu kenan. Ko da wannan ko babu wannan dole ne tabbas sai sun rabu daidai wannan lokaci. Buɗe wardrobe ɗin yayi don ɗaukar abu, kawai sai leda ta faɗo. Takardu ne na buɗe account da komai da ya ƙunsa, sai diary da wasiƙu guda biyu. Buɗar ɗayar yayi ya ga an sa zuwa ga Amina. Rufewa yayi ya buɗe ɗayar wanda ta kasance tashi ce. Shi ma dai Ban haƙuri ne da neman gafara, sai amanar Abdulmajid da ya danƙa masa da kuma bayanin diary da information na account da ya ajiye hannunsa har sai Abdul ɗin ya mallaki hankalinsa ya girma tukunna a mallaka masa. Sai wasiƙa da yake roƙon a bayar a kai wa Amina. Bayan ya gama karantawa ne ya ce, Na yafe ka Auwal, duk da baka kyauta min a matsayina na mahaifinka ba, wannan dalili bai isa ya sanya ka tafi ba. Amma ba komai, Allah ya tsare ka a duk inda ka je ya kuma dawo mana da kai lafiya wuri kusa, ka zo ka kula da ɗanka da kanka. Ɓangaren Amina kuwa ko kai waye idan ka ganta dole ka tausaya mata. Ta fita hayyacinta gaba ɗaya, ta yi baƙi, ta rame sosai, kullum cikin kuka take, musamman ma ganin an kwaso kayanta. Yanzu shikenan ta zama bazawara. Abinda ta fi tsana a rayuwarta a da sai take gama duk matar da ta zama bazawara a dalilin saki to laifinta ne. Ita ta yi abin da ya sa a sake ta. Ita ce ta yi laifin da ya sa aka sake ta a gidan mijinta. A sai abin ba haka ba ne. Amma a yanzu ta gane ba haka abun yake ba. Ƙaddarar wacce ma ba ta wuce fata, dole ta faɗa ma duk wanda ƙaddararsa ta zo a haka. Ta gane ashe babu matar da take son a sake ta ko da kuwa ita ta yi laifi, balle irinsu da ba sa ji ba sa gani. To in ban da ma Amina wa ke so ya yi aure kuma a ce gobe ya dawo gidansu? Ai sai dai ƙaddara wacce ba a fata, Allah shi kyauta. Ga Abdul kullum kukan dadinsa yake, abu duk ya bi ya haɗe ya yi mata yawa. Dama ga Asma'u kusa da ita, ita take ɗauke masa kewar dadinsa. Mama da baba kullum cikin kwantar mata da hankali suke. Mansur kullum yana cikin kawo Abdul kayan wasa da kayan kwalama irin na yara idan ya je school, yan kuɗinsa duk a can suke tafiya, duk dan ma don su kwantar mata da hankali. Firdausi ma ta zo lokacin ma ita ma ta ji labarin, ita ma san ma abun ma bai mata daɗi ba, musamman ma sharrin da ya fi komai cin rai, inda Allah ya so ta duk wanda ma ya ji kai tsaye yake ƙaryatawa saboda sanin halin kirkinta. To, ka zama na gari ma da ranansa. Alhaji washe gari ya zo Argungun, baba ya tarbe su kamar ma babu abin da ya faru don ya san ma ba laifinsa ba ne. Haƙuri dai ya ƙara bashi akan abin da ya faru tare da tabbatar masa san ma ko da ma abin ya faru ma baya gari. Sai da ya dawo yake ji nan take yake gaya mai tafiyar Auwal ɗin. Nan baba ya jajanta mai tare da fatan Allah ya bayyana musu shi. Tsaraban Amina da Abdul ya fito da su har da ma Asma'u ya yi mata don ya san ma tana gidan lokacin da ya tafi, tare da kayan buƙatar Amina da Abdul na yau da kullum. Don ya yi alkawarin kula da su har sai ta yi aure. Baba sai da Alhaji ya nuna ɓacin ransa tukunna ya anshi kayan, don ma ya ce ma ba zai amsa ba. Sai da Alhaji ya ce bai haƙura da abun da ya faru ba kenan. Ai sun riga da ma sun zama ɗaya tunda dai har ma rabo ya shiga tsakankani. Hakan dai dole ya sa ya ansa, har mama sai da ta fita suka gaisa sannan ya ba ta haƙuri ita ma akan abun da ya faru. Lokacin da Amina ta zo nasiha sosai ya yi mata tare da ba ta haƙuri, sannan ya tabbatar mata har yanzu shine uba, shi uba ne a gare ta, komai ya same ta ta sanar da shi. Kuɗi ya bata tare da wasiƙar Auwal, sai da ya mata faɗa sannan ta ansa. Haka da ya tafi yana tausayawa mata dan ma ba zai so a ce hakan ta faru akan Maryam ba kwata-kwata, ballantana kuma da zai yi murna akan wannan ɗiyar. Sosai ya ƙara daraja da girma akan idon Amina da iyayenta. Sai dare ta ɗauko wasiƙar Auwal da tun da aka bata ma ta kai ta ta ajiye, don ita yanzu labarin maza ya fita kanta kuma duk haushi suke bata. Dama ai duk macen ma da aka saka to fa duk macen da aka sake ta duk maza haushi suke bata. Wannan kan al'ada ce ta mata. Buɗewa ce ta fara karantawa kamar haka. Gare ki masoyiyata ta har abada. Amina, na san za ki ji baƙin ciki. Na san zan yi baƙi a gurinki. Don duk wacce ma aka saka saki uku kai tsaye tabbas za ta girgiza kuma za ta tsani wannan miji. Har ga Allah duk da abun da idanuwana suka gane min, zuciyata ta kasa yadda da abun da wani ɓarinta ke gaya mata a kanki. Sai dai ki sani dole ne na shiga ruɗu, don ni na gani ba ji na yi ba. Amma ina so ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar mu ce, ki tausaya min, ki tausaya wa ɗana Abdulmajid, ki zame masa uwa da uba a gare shi, ki bashi dukkanin tarbiyya ta gari, don ke uwa ce ta gari a gare shi. Please kada ki bar rayuwarsa ta yi garari, ko da kin yi aure ne, ki zama Majibancin lamuransa a daidai gabar da ya rasa ma dukkanin kulawata a matsayina na uba a gare shi. Na tafi ba wai don bana ƙaunarsa ba, a'a, sai don samun maslaha a gare ni. Ina yi miki fatan alkhairi, ki saka a ranki zan rayu da sanki a kowane sekon na rayuwata. Naki har kullum, Awwal Sada. Ko da ta gama karantawa, hawaye sun wanke mata fuska, zuciyarta sai raɗaɗi take mata da suya. Abdul ta runguma tsam a kirjinta tana tausayawa rayuwarsa, yaro ƙarami wacce ma rayuwa ta zo musu a haka. Allahumma ajinni fi musibati. A nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Abdulmajid kenan wanda ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ne Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi.